نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, yau ranar Laraba, 12 ko? 12 ga watan Safar, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 6 ko ga watan 8, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2025. Alhamdulillah, ga mu a wannan masallaci mai albarka, a masallacin da ke kusa da gidana a nan Rigacikun. Kuma masallacin nan mun daɗe muna ƙoƙarin mu ga mun raya masallacin da karantarwa. To, akwai wani littafi da na rubuta wanda na raɗa ma suna Ahammiyatu Tarbiyatul Abana. Duk da wasu malamai waɗanda suka fi ni fahimtar Larabci sun bani shawara, maimakon Ahammiyatu Tarbiyatul Abana, mai da shi Ahammiyatu Tarbiyatul Aulad, domin ita kalmar aulad ta haɗa maza da mata. Mun gane wannan? Kamar inda aka zo za a yi muƙabala, aka ce ku kira abana ana, mu kira abana ana wa abana akum, wa nisa'ana wa nisa'akum. Kaga nan an bambance maza daban, mata daban, amma ita kalmar aulad fahiya shamilatun, ta haɗe maza, ta haɗe mata. Wannan littafi sunan shi Ahammiyatu Tarbiyatul Abana, mahimmancin karantar da 'ya'ya fi daw'il kitabi was sunna, a cikin hasken Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ala manhaji salafuna as-salih, kuma akan manhaji, wato irin koyarwar magabata managarta. Akwai wani abu da marubuta littafi ke kira istihlal, kamar a ce me littafin ya ƙunsa. Wannan ayar, ya ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara Waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ita wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku anfusakum wa ahalikum naran, ku tsarewa iyalanku ko ku tsarewa kawunanku da iyalanku wata irin wuta. Sai aka kawo wutar na kira, wata irin wuta mai haɗari. Wa ƙudu hannasu wal hijara, makamashin ita wutar mutane da zuwatsu shine makamashin wutar. Alaiha mala'ikatun, tana da wasu irin mala'iku, gilazun shidadun, masu tsananin ƙarfi da tsanani kuma masu kaushin hali. La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saɓawa umarnin da Allah ya yi masu, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata duk abin da aka yi masu umarni. Wannan ayar idan ka bi ta, duk abin da littafin ya ƙunsa, to wannan ayar ta tattaro shi. Saboda dalilin ganin cewa ni ne marubucin littafin, sai wasu ‘yan uwa da ɗaliban ilimi suka ba da shawarar cewa to in jagoranci bibiyar karanta littafin don mu fahimci littafin da kyau. Akwai wani abu da ake kira al'ihda'u, wato mutum ya rubuta littafi sai ce to ya bayar da ladan aikin zuwa ga suwana da wane da wani. Alhamdulillahi allazi allama bil qalam. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya sanar bil qalam, wato kamar yadda aka ce abin nan, wanda ya sanar da mutum karatu da alƙalami. Allama insana ma lam ya'lam, wanda ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Wassalatu wassalamu, tsira da amincin Allah su tabbata alaman bu'itha, ga wanda aka aiko, liyutammima makarimal akhlaq, dan ya cika kyawawan ɗabi'u, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyuna wa habibuna wa qudwatuna, shine annabinmu, masoyinmu, abin koyinmu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi, da alayensa, wa ashabihi, da sahabbansa, wa man tabi'ahum, da wa'inda duk suka biyo bayansu, bi ihsanin, da kyautatawa, ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako, ita ce ranar tashin alkiyama. Wa ba'du, akan ce wa ba'du kuma akan ce amma ba'd. Fa hadha al-mawdu, wannan bugire na wannan littafi da na raɗa masuna Ahammiyatu Tarbiyatul Abana, mahimmancin tarbiyyantar da 'ya'ya, ala daw'il kitabi was sunna, akan hasken Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa ala manhaji salafuna salih, akan manhajin salaf namu, magabata managarta. Wannan littafi maudu'un muhimmin jiddan, wato bigire ne wanda yake da matuƙar muhimmanci ƙwarai. Ya hataju ilaihi alwalidani, iyaye na buƙatar wannan littafi, wal muallimun, Malamai ma na buƙatar wannan littafi, hasatan fi asarina haza, musamman ma a cikin wannan zamanin namu, alladhi kasura fihi al-inhirafat, wanda ainihin inhirafat, wato canje-canje da juye-juye, yake faruwa aqidiyan wa akhlaqiyan, musamman wajen abin da ya shafi aƙida da ɗabi'u. Na ban ji ba, aƙidiyan, sai dai in kuskure ne, ba aƙadiyan ba, aƙidiyan kuskure ne kenan a gurin a bani biro. Aƙidiyan wato na aƙida, canje-canje da ke faruwa na aƙida, aƙidiyan wa akhlaqiyan. Mun gane wannan, na aƙida da na ɗabi'u, wanda ake ta fararwa li ifsadil muslimina, don a ɓata al'ummar musulmi, fi duniyahum wa ukhrahum, a cikin al'amarin duniyar su da al'amarin lahirarsu. Mun gane wannan ko? Saboda haka na miƙa sakamakon ladan wannan aiki, hazal amal ko almutawadi, ila ummi al'aziza, zuwa ga mahaifiyata wadda ake kira Ummu Kulsum, al-ma'rufa bi Hajiya Laraba. Mu kuma nan a gida jikoki suna ce mata Nana. Saboda haka duk yarinyar da aka sa ma sunan Ummu Kulsum a nan cikin gidanmu, sai a riƙa kiranta da Nana. Allati lam taqtasir wa lam taqawud ala tarbiyati, wadda bata taƙaitu ba kuma bata zauna ba akan bani tarbiyya. Wa ila walidi alkarim, haka nan kuma ina miƙa ladan wannan aiki zuwa ga mahaifina mai girma Alhaji Muhammad Sambo, allazi qama bi tarbiyati, wanda ya tsayu akan bani tarbiyya, lailan wa naharan, dare da rana, duna ta'abin wa khumul, ba kosawa ba gajiya. To me yasa na fara gabatar da sunan mahaifiya sannan na biyo baya da sunan mahaifi? Ai ya kamata kila wani ya mun tambaya. To kila in na samu wasu shawarwari nan gaba masu ƙarfin hujja in canza. Amma dai na taɓa haɗuwa da wani hadisi da wani ya zo gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Ya Rasulallahi, waye mafi cancantar in bi ko in kyautata mawa?" Manzon Allah ya ce, "Mahaifiyarka." Ya ce, "Daga nan sai wa?" Ya ce, "Daga nan sai mahaifiyarka." Ya sake cewa, "Daga nan sai wa?" Sai mahaifiyarka. Ya ce, "Daga nan sai wa?" Ya ce, "Sai mahaifinka." Sai da aka ambaci mahaifiya so uku, sannan sai aka ambaci mahaifi so ɗaya. Wa ila zaujati alkabira, kuma ina addu'ar ga ainihin matata mai girma Alhajiya Bilkisu Idris, ita ce mahaifiyar Awwalu, allati qamat ala tahammulu mushaqqatil hayat ma'i, wadda ita ta haɗu da wahalolin rayuwa a farkon al'amari tare da ni. Summa ila ibni alkarim, sannan ga ɗana. Nan kuma wajen iyali akwai wasu mata da Allah ya nufa na zauna da su a raye, amma Allah ya sa sun koma zuwa ga Allah, Allah ya ji kansu ya gafarta masu. Me yasa ban sa sunayensu a nan ba? Domin ita ta koma zuwa ga Allah a ƙarƙashin jagoranci na na aure, sauran kuma akasin haka. Ina fata mun fahimci wannan. Thumma ila ibni alkarim Muhammadul Awwal rahimahullah, sannan zuwa ga ɗana Muhammadul Awwal, Allah ya mai rahama, allazi tuwaffiya, Wanda ya rasu asna kitamu hadhal kitab. Awwalu ya rasu ne a daidai lokacin da nake ƙoƙarin kammala rubutun wannan littafin, amma ba shi ba ne ɗana na farko da ya rasu. Akwai Anas, ya yi wa yau sa'an su Ibrahim ne da Salim, ya rasu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Akwai Ammar mene? Ha, ya za ka ce ba sa'ansu ba ne? In an ce sa'a, ai group age ne, tare suka taso. Anas, Ammar shi ne ya rasu da dadewa nan wajen Malama Rabi'atu a gidan Alhaji Ibrahim Dallami. Mun gane wannan? To akwai, amma sai na sa shi Muhammadu Awwal allazi tuwaffiya athna kitamu hadha kitab, wanda ana ƙarshen rubuta wannan littafin ne ya rasu, al-mubarak. Ad'ullah subhanahu wa ta'ala an yujziyahum khairal jaza. Ina addu'a Allah ya masu sakamako da alkhairi, Allah ya ji kansu ya gafarta masu. To akwai kuma abin da ake rubutawa, ma'ana kalimatun shukuri wata kadir. Duk malamin da kaga yayi rubutu, to yana tare da wasu waɗanda suka taimaka mai a wajen aiki. Alhamdulillahi alladhi biyadihi tatimmu salihat. Godiya ta tabbata ga Allah wanda a hannun shi ne kyawawa suke cika. Thumma salatu wassalamu alal mab'uth, sannan tsira da amincin Allah su tabbata akan wanda aka aiko, liyutammima makarimul akhlaq, dan ya cika kyawawan ɗabi'u, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inna min tamamil wajib ala taqdimu shukur, yana daga cikin cikar wajibi akan nuna ainihin godiya ta, walhamdulillah subhanahu wa ta'ala ala ni'amihi alaina, akan ni'imar da Allah ya yi mana, allati la tu'addu wa la tuhsa, wadda ita wannan ni'ima ba a ƙididdige ta. Wa minha, daga cikin wannan ni'ima, hadal kitab, wannan littafi, allazi baina yadaykum, wanda yake gaba gare ku. Wa ma kuntu li ahtadiya laula an hadani Allah, ko bana iya shiryar da kaina in ba dan Allah ya shiryar da ni ba. Wannan littafin ba shi ba ne littafin farko da na rubuta. Na taɓa rubuta littafi da na raɗa ma suna Aure a Addinin Musulunci. Na taɓa rubuta littafi da na raɗa ma suna Matar Ƙwarai Rabin Addini. Na taɓa rubuta littafi da na raɗa ma suna Uyubu Zaujiya, menene ma'aurata, subhanallah, guzurin ma'aurata. Ya ƙunshi wasu uyubu zaujiya a cikin askari na fitar da hukunce-hukuncen. Na taɓa rubuta littafi da na raɗa ma hukuncin zubar da ciki a musulunci. Na taɓa rubuta littafi da na raɗa ma suna Mahimmancin karatun Alƙur'ani da koyan tajwidi. Na taɓa rubuta littafi da na raɗa ma suna Salafiya wacce, na sa mai question mark, alamar tambaya, lokacin da 'yan salafiya suna tashansu. To ai su mai Ahalari, mai Ashmawi, mai Izziya, mai Risala, mai Askari, mai Mukhtasar Khalil, ai duk salaf ne. To sai aka bullo da wani sabon bayani wai 'yan salafiya. Na ce to salafiyar wacce? Ita waccan ta asalin ko wata ce daban?
Mun gane wannan? Na taɓa rubuta wannan wani littafi da na raɗa ma suna Gwagwarmaya. Haka ne, Gwagwarmaya ko? Me sunan littafin? Wani mai green ɗin bango. A larabce na ce Ahamiyatul Istiqama, mahimmancin jajircewa. Yauwa, shi ma na taɓa rubuta shi. Na mene? A wannan Asira'u Bainal Haqqi wal Batil faifa ce na gabatar, amma ban mai da ita littafi ba a Gombe. Amma shi ma ina so in Allah ya so yadda mai da shi littafi, Asira'u Bainal Haqqi wal Batil, wato kokowa tsakanin ƙarya da gaskiya. To sannan akwai littafin da na rubuta, maganganun malamai akan ganin wata. Haka ne? Sannan akwai littafin da na rubuta na raɗa ma suna Musulmi Ina Mafita. Yanzu na faɗi 10 ko? Akwai Matar Ƙwarai Rabin Addini, 11. Akwai Kalimatu Shahada da abin da ke warware ta, 12. Na akwai kuma fada'in abin nan, fada'ilus sahaba wa manzilatihim fid din, wato falalar sahabbai da matsayinsu a cikin addinin musulunci. Yanzu dai na iya ƙirgo 13 da ka na. Akwai Amana Rigar Mumini, 14. Akwai na biyu, Amana. Yauwa, na 15 yanzu na ƙirga. Mal ilmu illa al'amalu bihi, ba abin nan, Mal ilmu illa al'amalu bihi na larabci. Yauwa, ba wani abu ake kira ilimi ba aiki da shi. Akwai kuma siffofin malami mai wa'azi da manufofin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Yanzu dai mun iya ambata 17, wallahu alam. Amin. Sai na ce yasurrini jiddan wa yagtamiru qalbi farhan wa shauqan. Gaskiya abin yana bani sha'awa ƙwarai, kuma yana lullaba zuciyata da farin ciki da shauƙi, an uqaddima jazila shukur wa taqdir, gabatar da jin daɗina da godiyata, ila kulli man sa'adani hissan wa ma'anan, akan duk wanda ya taimake ni hissan wa ma'anan, ala ikhraji hadha alkitab, akan fitar da wannan littafi. Wa ala ra'asihim, daga cikin su akwai Dr. Alhassan Magaji Kargi, limamin masallacin Kirama. Yana ɗaya daga cikin wanda idan na rubuta to yana aiki a nan Arewa House, kuma yana kula da labirari, kuma ya karanci Islamic Studies ne, masters yake da shi a ɓangaren. Sai in tura mai, sai ya sake bibiyar abubuwan da na rubuta. Wa Dr. Murtala Musa Ɗanƙani, samu naka kenan, shi ma ina ƙara nuna jin daɗina da godiya gare shi. Wa Ibrahim Yunus, shi kuma Ibrahim Yunus shi ne yaron da yake mun tafin na larabci. Wani yaro ne haziki mai ƙoƙari ƙwarai gaskiya, wato Allah ya yi mai baiwar typewriter. Idan yana yi baya kallon figures ɗin, abinda kila wani sai awa ɗaya zai gama shi, cikin minti 20 yana iya gamawa. Wala ansa taqdimu shukur wa taqdir wal irfan ila jami'i mashayikhi alkiram, malamaina wa zumala'i, da ainihin abokaina na aji kenan, wa asdiqai, da abokai, Wa kullu man a'ana ala itmami hadhihi almuhimma, da duk wanda ya taimaka, fajazahumullahu khairan, Allah mai girma da ɗaukaka ya saka musu da alkhairi. Wannan kalimatu shukur ce wa taqdir. To sai na gaba, muqaddama. Akwai hudubatul haja. Wannan muqaddama malaman ahli sunna wal jama'a suna ce mata hudubatul haja. Innal hamdalillah nahmaduhu, nahma, haka ne ko da fataha, nahma ba nahamu, nahamu ba nahmuduhu ba, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Ita kanta fa muqaddaman nan da yake galiban ba a fassara ta, ita ma fa wa'azi ce. Ma'ana, lalle haƙiƙa godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mashi, muna neman taimakon shi, muna neman gafarar shi, muna neman tsari a gurin Allah daga sharrurrukan kawunanmu da kuma sayyi'ata a'malina, miyagun ayyukanmu da muka aikata. Man yahdihillahu, kaga duk wanda kaga Allah ya shiryar da shi, fala mudilla la, to ba wanda ya isa ya batar da shi. Wa man yudlil, kaga duk wanda Allah ya batar da shi, fala hadiya la, babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah, kuma na shaida, na tabbatar, na yadda, na amince babu wani abin bautawa na gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika lahu. Wacce kalma ta fi daidai, na gaskiya ko da gaskiya? Mun gane wannan? Kaga wannan kamar alkawari kake ɗauka tsakaninka da Ubangijinka, ba za ka bauta ma kowa ba sai Allah, kuma na shaida Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, ba ɗan Allah ba ne, a'a, manzon Allah ne. Mun gane wannan? Wai wani irin kiristocin nan masu shiga ƙauyuka suna bushara, suna yawo da 'yan takardu haka, suna kiran mutane zuwa ga addinin Kiristiyaniti. Sai shiga wani ƙauye, sai iske wani ba ƙauye a gona yana huɗa, sai tallata mai addinin Kiristiyaniti. Ya ce, "Ka zo ka shiga Kiristiyaniti, kai ma ka zama ɗan Allah." Ya ce, "Yanzu idan na shiga cikin Kiristiyaniti zan zama ɗan Allah?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa za ka zama ɗan Allah." Zai ce mashi, "Yanzu kai nan ɗin nan, kai ƙanin Yesu Almasihu ne?" Sai rasa amsar da zai bashi. A to tun da dai an ce wanda da ya shiga Kiristiyaniti ya zama ɗan Allah, kuma an ce Isa ɗan Allah ne, to kenan duk wanda ya shiga ya zama ƙanin Isa Almasihu ɗan Maryam. Ko ya kace, Abdullahi? Eh, sai shiru, ya kasa bashi amsa. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kakku kuskura ku bari ku mutu face kuna musulmi. Kaga ita ma wannan ayar tana ƙunshe da karantarwa da ɗimbin wa'azi a ciki. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ko ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum, Min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga ƙwayar rai guda ɗaya tak. Ashe duk gaba ɗaya asalinmu gidanmu ɗaya. Duk gaba ɗaya mu jikokin Annabi Adam alaihi salam ne da Hawwa'u. Mun gane wannan? To ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, daga jikin ƙwayar ran nan guda ɗaya, ma'ana Annabi Adam, wa khalaqa minha zawjaha, to a jikin shi aka ebi haƙarƙarin shi na hagu aka halicci Hawwa'u. Wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa, daga nan sai aka ainihin farar da maza da yawa da mata da yawa, duk ƙarƙashin wa'innan mutanen guda biyu. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuke tambayar junanku saboda shi. Yi dan Allah, bari dan Allah, tafi dan Allah, tsaya dan Allah, bani dan Allah. Wal arham, kuma ku ji tsoron yanke zumunta a tsakaninku. Inna Allah kana alaikum raqiba, lalle Allah raqibun ne, kusa da ku yake. Duk abin da kuke aikatawa, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adana min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah. Kaga Allah yana tare da mu. Na'am. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha. Na inna Allaha kana alaikum raqiba, Allah yana kusa da ku. Ba shine na kawo muhallin shahid ba da wancan aya? Nace inna Allaha raqibun, kuskure ne, to indai har na faɗi haka. Inna Allaha kana alaikum raqiba, to ta dalilin kasancewar shi raqib din ne an na kawo muhallin shahid da wannan. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya kuwa inda suka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah, don Allah, don girman Allah, in kun tashi za ku faɗi zance, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana daidai wa daida. In kun faɗi magana daidai wa daida, yuslihi lakum a'malakum, Allah zai ainihin gyara ayyukanku. Sai mai gaba, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta maku zunubanku. Wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda yayi ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, faqad faza fawzan azima, to babu shakka ya rabauta rabo mai girma. Kaga wannan muƙaddamar ita kanta inda ana fassara ta yau da kullum ba ƙaramin wa'azi bace. Amma ba'adu, bayan haka, fa inna asdaqal hadith kalamullah, mafi gaskiyar zance a cikin zantuttuka gaba ɗaya shine maganar Allah. Wa khairul hadayi, mafi alkhairin shiruwa, hadayu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shiryarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa sharral umur muhdathatuha, kuma mafi sharrin al'amurra a addini wa'inda aka ƙirƙira, baƙi aka shigar da su addini, wanda yake jahili ba zai iya gane wa'innan abubuwan ba addini ba ne. Wa kullu bid'ati ko wa kullu bid'ati muhdathun biɗa, duk abin da yake fararre a addini to biɗa ne. Wa kullu bid'atin dalala, kuma kowane fararren abu a addini bata ne. Wa kullu dalalatan finnar, kowace bata wuta za ta kai mai yinta. A azana Allah wa ajarana minan nar. Ka san wani lokaci Idan wasu sun zo, to sun ce bid'a kaza ne, waye waye, jirgin sama, zamanin manzon Allah akwai jirgin sama ne, akwai jirgin haba da Allah. Ai jirgin sama ba bid'a ba ne, jirgin ƙasa ma ba bid'a ba ne. Ai da Allah mai girma da ɗaukaka ya ambaci abubuwan hawa sai ce nan gaba ma wa ya khaliqu ma la ta'lamun, nan gaba ma Allah zai sake halitta wasu abubuwan da ba ku sani ba. Lokacin da aka ce wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina, sai ce nan gaba ma wa ya khaliqu ma la ta'lamun, Allah zai halicci wasu abubuwan ma da ba ku sani ba. To bayan wannan sai na ce fa innani masruran jiddan, gaskiya ni ina cikin jin daɗi da farin ciki ƙwarai, bi kitabati ma tayassara li, saboda na rubuta abin da ya sauƙaƙa gare ni, minal musharaka, domin ni ma in yi musharaka, fi ma yusa'idul abana, cikin abin da zai taimaka ma 'ya'ya fi tarbiyyatihim, wato yanda za a ba 'ya'ya tarbiyya munzu sigar, tun suna ƙanana, lima arjuhu min alfa'ida, saboda abin da ni ma nike ƙaunar in samu na fa'ida, allati tahsulu liman allama al-aulada ko dinallah, ga wanda duk ya karantar da yara addinin Allah, au da a ilaihi, ko ya kira zuwa ga haka din. Kama kada Ibn Abi Zaid al-Qirawani, kamar yanda mai risala ya faɗi fi risalatihi, in kun duba muƙaddamar risala ya faɗi wannan kalmar da zan karanta yanzu, ya ce wa alam anna khairal qulub aw ahalil khairi, mafi alkhairun zukata ita ce zuciyar da alkhairi ya cika a cikinta. Wa arjal qulub, mafi ƙaunar zukata lil khairi ma lam yasbaqa sharru ilaihi, ita ce wadda sharri bai fara shiga cikinta ba. Wa aula ma uniya bihin nasihuna, kuma abin da masu nasiha suka fi mai da hankali akan shi, wa ragiba fi ajrihin ragibun, kuma masu kwaɗayi suka fi kwaɗayi akai, shine isalil khairi ila qulubi auladil mu'minin, shine isar da alkhairi, sadar da alkhairi zuwa ga zukatan yaran muminai, liyarsa fiha, domin wannan ɗin ya dasu a cikin zuciyar yara, watan biyahum ala ma'alimu diyanat, da kuma faɗakar da su akan al'amurra na addini, wa hududu shari'a, da ainihin hudud na shari'a, liyaradu alaiha, domin wannan ya sa su yarda da abin, su saba da shi tun suna ƙanana. Wa ma alaihim an ta'taqidahu min ad-din qulubuhum, da kuma abin da zukatansu zai ƙudurta na akida. Yara ya zama tun suna yara ƙanana suna da ingantacciyar aƙida. Mun gane wannan. Wa ta'malu bihi jawaruhum, gabansu su saba aikatawa. Kaga zaman sallan nan da kuke gani, ka lankwasa ƙawahuwanka ɓangaren nan, ka zauna kan ɗaya, ka tankwara ka kafa ɗaya, in fa ba ka saba ba tun kana yaro ba za ka iya ba. Yau idan da yanzu yau wani mutum zai zo baƙo ya musulunta, ka ce wannan zaman nan take ba zai iya yi ba, dan gaɓoɓin shi ba su saba da haka ɗin ba. Wa ma alaihim an ta'taqidahu min ad-din qulubuhum wa ta'mala bihi jawarihuhum, gabansu su saba. Yace fa innahu ruwaya, duk wannan magana mai risala ne, anna ta'limu sigar li kitabillah, karantar da yara littafin Allah alqur'ani, yudfi'u gadaballah, yana bishe fushin Allah. Idan kana malamin makaranta kana koyar da yara addini, kar ka damu da ainihin iyayen yara da ba sa son biyan kuɗin islamiyya, don wannan Duk malamin da ya tsaya yana koyarwa a Islamiyya sai ya gamu da wa'innan musibobi. Lokacin da muna koyarwa a waccan Islamiyya ta Gangare, a lokacin abin da ake biyan kuɗin makaranta naira ɗaiɗai ne farkon al'amari, naira, ba naira 10 ba, naira 1. Amma wani sai ya shekara bai biya kuɗin ba, wani ya wata 6. Haka muka yi ta fama. Na? Ai, ba ma kunduma zagi ba yanzu ni ba dan ba a so a faɗi irin wa'innan abubuwan ba, ai in na fara faɗi maku mutanen da suka je nan suka zazzage ni gaba da gaba saboda 'ya'yansu na kore su ba su biya kuɗin makaranta ba. A lokacin nan in ka bi waccan tsohuwar Islamiyyar magangarin nan, in ka wuce gidan Alhaji Hassan Jalo, ka ɗan gangara wannan gurin da kududdufi ne babba, ba kowa zai iya tsallake shi ba, kuma ayaba ce da abubuwa da itatuwa a gurin. To azuzuwan makarantar inda yanzu za ka je ka duba, mafi rinjayen su na nan da na ɗaya da na biyu da na uku wanda ya yi kwana nan duka ginin ƙasa ne. Ni nake zuwa da yara 'yan Islamiyya muke gina bulo tare da su. Idan muka gina bulon muka bar shi ya bushe, da ni da yaran muke ebo bulo ɗin mu kawo, da shi aka gina azuzuwan, azuzuwa huɗu. Ba ni mantawa mun gina azuzuwa hudun, ina Katsina ina karatu, ina Arabic Teachers College. Ruwan sama ya sauka, na dawo wata rana na iske ruwa ya kayar da wasu ginin, sai muka yi dabara duk ginin na tsakiya sai muka tutture su, don ba ture su ba za su kayar da sauran bangon. To da ruwa ya yi sauƙi, sannan muka sake tayar da ginin. Na ɗauki Malam Rabi'u Ibrahim Belilo, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Muka tafi, lokacin shi ke da mashin Vespa, ni ba ni da Vespa, lokacin keke nake da shi. Na ɗauke shi muka je gurin Alhaji Ibrahim Kano, ya ba mu 5,000. 5,000 ɗin nan za mu yi rigima da Malam Rabi'u a hanya saboda an samu 5,000. Ya ce sai mun dawo gida, na ce ba za mu dawo gida ba, Fanteka za mu wuce. Yayyayi da ni, na ce ba za a dawo gida ba. Muka wuce Fanteka, na so bandir ɗin kwano 12, na so katakon rufi, aka zo da shi aka yi rafta da katakon aka yi rufi. To mutanen da suka zo don me zan ɗebi 'ya'yansu mu je muna yin bulo, suka zo suna zagi na a gurin ba su ƙirguwa. Kuma Allah ya taimake ni ina raye suna raye, yaran suka gama karatu ba su samu aiki ba, sai islamiyyar ta zama masa hanyar koyarwa, kuma suna cin abinci da ita. Wa anna ta'alima shay fi sigar kan naqashi fil hajar, koyar da yaro ƙarami karatu to kamar zane ne akan dutse. Yanzu duk wanda ya taɓa marinka kana ƙarami ba ka manta da shi. Mun gane wannan? Walakinni uhibbu an uqaddima kalima, amma ina so in gabatar da wata kalma qabla shuru fil mawdu, kafin in shiga cikin darasin, allati takunu munasaba li hadha al mawdu, wadda ta dace da wannan bigiran insha Allah ta'ala. Wa hiya, ita ce, annakum ta'rifuna ayyuhal ikhwa wa shiyo, kun sani ya ku ƴan uwa da ku malamai, annal islam fi asarina hadha, kun ga musulunci ko lalle musulunci a wannan zamanin namu yuharab min jihatin shatta, ana yaƙan musulunci ta ɓangarori daban-daban, wa muta'addida, Ta hanyoyi daban-daban, min jihatil afkar wa min jihatil akhlaqi, bal wa min jihatil tauhid. Ana yaƙar addinin Musulunci ta ɓangaren tunani, ana yaƙar addinin Musulunci ta ɓangaren ɗabi'u, bal wa min jihati tauhid, har ɓangaren tauhidi ma sai a samu wani sakarai ya zo wai yana karantar da yara 'yan firamare wai babu Allah. Bil haƙiƙa innal abna, to magana ta gaskiya, iya innal aba yaktasiruna ala tarbiyyati abna'ihim. Gaskiyan magana, iyaye suna takaitawa kware wajen ba ‘'ya'yayensu tarbiyya, ba sa yin abin da ya dace. Walhal alhali fa innal aulad amanatan fi a'naqihim. Su fa yaran nan da kuke gani amana ne akan wuyayenku. Walwalidani mas'ulani an tilkal amana, kuma iyaye za a tambaye su wannan amana ala taqsirihim fi tarbiyati auladihim. Za a tambaye su akan rashin ainihin, ina zuwa, ya haƙuri, akwai abin da yasa na bari a buɗe. A iyaye za a tambaye su wannan amanar da Allah ya ba su ta rashin karantar da ‘'ya'yayensu, ala taqsirihim fi tarbiyati auladihim, akan takaitawar da suka yi, kama qala Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la takunu Allah war rasula wa takunu amanatukum wa antum ta'lamun. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kar ku ha'inci addinin Allah. Shine ma'anar kar ku ha'inci Allah. War rasula, kar ku ha'inci sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine ha'intar manzon Allah. Wa takunu amanatukum wa antum ta'lamun, ku zo kuna ha'intar amanoninku alhali kun san hakan kuskure. Na fata mun fahimci wannan. Wa fil hadith qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: addibu auladakum ala salasi hisalin. Ku ladabtar da ‘'ya'yayenku ko ku karantar da ‘'ya'yayenku ɗabi'u uku. Na ɗaya, hubbu nabiyukum, ku koya masu son annabinku, wa hubbu ahli baitihi, da son mutanen gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa qira'atul Qur'an, kuma ku karantar da ‘'ya'yayenku karatun Alqur'ani. Alhadis. Wannan ɗabi'un guda uku, ka zo ka bar yaronka babu abin da ya koya a gudun mahaifiyarsa sai ashar, ɗan abu kaza. Mu tsofaffin malaman makaranta, in muka ji yaro yana mulmulo zagi, to kana bincikawa za ka ji mahaifiyar haka take. Ko ka ga yarinya budurwa a hanya tana tafiya tana shan rake, tana cin gyaɗa, tana cin masara a hanya, kana ganin wannan, kama ya kunul murabbi ya kunul murabba, daga gida ta koyo, ba a bata tarbiyya ba. Ina fata mun fahimci wannan da sauran ire-iren wannan. Wafil hadis an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: inna Allaha sa'ilu kulla ra'in amma star'ahu. Sai Allah ya tambayi kowane mai kiwo akan abin da ya bashi kiwo, a hafiza am dayya'a, shin ya tsara wannan abin ko ya tozartar? Hatta yas'ala ar-rajula an ahli baitihi, har mutum ma sai an tambaye shi dangane da iyalan gidan shi. Nan ya mu tsaya nan saboda lokaci. Hatta mutum ma sai an tambaye shi game da iyalan gidan shi. A ina zuwa, bari mu, ba na ya kamata mu tsaya ba, ku yi haƙuri, ba ina nufin. Wa idza kanat laka ala auladika huququn mashru'a, to in har akwai haƙuƙuwa Da Allah ya shar'anta wanda yake ‘'ya'yanka suna da haƙƙi a kanka, fa alaika wajibatun wa mas'uliyya, to akwai wajibai da mas'uliyya a kanka. Qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah mu'akkida hadhihi al-mas'uliyya, yana ƙarfafa wannan. Qala ba'du ahli al-ilm inna Allah subhanahu yas'alu al-walida an waladihi yawm al-qiyamah. Allah zai tambayi mahaifi dangane da amanar da ya bashi ta ɗanshi ranar tashin alkiyama, qabla an yas'ala alwalad an walidihi, kafin a fara tambayar ɗa haƙƙin uban shi akan shi, sai an fara tambayar uba haƙƙin ɗan shi akan shi. Mun gane wannan ko? Fa innahu kama anna lil abi ala ibnihi haqq, kaman yanda yake kama anna lil abi ala ibnihi haqq, kamar yanda ya zamanto cewa ga uba haka ne, kama anna lil abi ala ibnihi haqq, ɗa yana da haƙƙi akan uban shi, kazalika ala abihi haqqun, haka nan shi ma uban. Ina fata mun fahimci wannan. Nan za mu tsaya. Saboda haka ya kamata dukanmu mu yi ƙoƙari mu tsaya mu ba ‘'ya'yayenmu tarbiyya. Subhanallah. Bahaushe yana wani karin magana, yana cewa sai ka ƙi naka duniya kan so shi. Sau da dama iyaye a yau ba sa so a kwaɓi ‘'ya'yansu ko a ladabtar da ‘'ya'yansu. Wata rana ina jin kila ba zai kasa shekara 25 ba ko 20, wani malamin makarantar islamiyya ya ladabtar da wani yaro a tudun wadan Kaduna. Kawai sai uban ya zo har makarantar da bulala ya doki malamin. Sai muka sa shugaban makarantar ya kai kotu a nan Tudun Wada, kotun kusa da masallacin 'yan lilo. Muka ce a kai ƙaran maganan nan, kuma aka kai ƙara. To mun tanaji bulala guda 10, muka zaɓi zaratan matasan malamai guda 10. Wallahi billahi, a ranar da Allah ya sa ya zo, da sai an zane shi a kotun, za a zane shi. To sai aka ba shi liket, sai ya ƙi zuwa, sai ya ƙi zuwa. Wai ana ƙoƙarin a ladabtar da ɗanka don nan gaba ya zama mai amfani, wai kai kuma ka zo da bulala har makaranta ka doki malamin makaranta don kai isasshe ne. Allah ya sauka. To nan za mu dakata. A mi salati wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik kama sallaita wa rahimta.
Da mu da shi. Ya Allah, malam da yake mana wannan karatu, Allah ka ƙara ma rayuwa albarka. Allah ka tsawaita mana kwanan malam. Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka albarkan wannan karatu da ake, Allah ka sauƙaƙa a gare mu. Da Allah ka tausaya mana tunan da ke faruwa wannan Allah ka sani ka yi mana. Allah na roƙonka duk matsalolin rayuwa da ake fama da su, Allah ka sassauta mana. Allah muna roƙonka marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba kowa lafiya. Masu lafiya ka ƙara mana lafiya, ka ba mu ikon bauta maka da lafiyar da ka ba mu. Ya Allah, muna roƙonka ka taimake mu duniya da lahira. Allah ka saka malamanmu da alkhairi. Allah ka ba su aljannar firdausi. Ya Allah, iyayenmu ka saka musu da alkhairi. Allah ka ba mu abin da za mu kyautata musu da shi kafin mu rabu da su ya Allah. Allah muna roƙonka ka taimake mu duniya da lahira. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أحد من خلقك يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.